To jama'a, Aisha Buhari, wato matar Baba Buhari, ta bayyana sai da Baba Buhari ya ɗauki jita-jita kan cafa tana yunƙurin kashe shi. Kuma a halin yanzu Aisha Buhari ta bayyana bata shirya yin aure ba, za ta sake yin aure ba har abada. Inda mutane da dama suka ci gaba da tura sakonnin su kan cafa suna so su aure Aisha Buhari bayan ta gama iddar ta. Aisha Buhari ta bayyana cewa a lokacin da Baba Buhari ke kan karagar mulkin shugaban ƙasar ta Najeriya, kai masa gulmar ta kan cafa tana yunƙurin kashe shi. Sai sanya Baba Buhari ya ɗauki tsatsauran mataki ya hana ta ma zuwa cikin Aso Rock. Bayyana sai da aka ɗauki tsawon lokaci Baba Buhari ya hana ta shiga cikin Aso Rock bayan wannan gulmar da aka kai masa kan cafa tana yunƙurin kashe shi. Aisha Buhari ta faɗi waɗannan kalaman ne bayan da aka yi bikin ƙaddamar da littafin tarihin Baba Buhari. Littafin yana ƙunshe da tarihi da kuma gwagwarmayar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Baba Buhari. Da mana faɗar cafa wani dalili ne sanya Baba Buhari ya ɗauki wannan jita-jitar kan cafa matarsa tana yunƙurin kashe. Ina ganin cafa ba mamaki Baba Buhari ya ɗauki wannan jita-jitar ne sakamakon yadda ta faru da wasu daga cikin shugabannin duniya. So tari ana amfani da makusancinka, matarka ko kuma ɗanka, ai amfani da shi wajen kashe ka. Ko na ganin cafa kawai Baba Buhari yana cikin halin rashin yadda ne tun bayan da aka shaƙa masa guba a shekararsa ta farko a matsayin shugaban ƙasar ta Najeriya. A ganin ko ne dalili ne sanya Baba Buhari ya ɗauki wannan jita-jitar kan cafa matarsa Aisha Buhari tana yunƙurin kashe sa? Mu jira a comment section. Allah ka mana jagora.